Sun ka shigo, ko da mun ka ji mu dai kusuru su ma can na wancan ɗan ɓangare muke cikin bukkokin can. To ko da mun ka ji nan waɗansu suna "Wayyo Allah, ga ɓarayi, ga ɓarayi", ko da mun ka zabura mun ka sheƙa mu kori dabbobin iyaka, sai da mun ka ji kawai halbe halbe. Da mun ka ji halbe halbe.
Wasu daga cikin al'ummar garin Chadi kenan da ke ƙaramar hukumar mulkin Gada a gabashin jihar Sokoto waɗanda suka haɗu da ibtila'in 'yan bindiga.
To wallahi abin da dai sun ka faɗo mu nan dai ƙarfe 11 na dare.
Matsalar tsaro da ke addabar wasu daga cikin jihohin Arewa yanzu kam ta zama ƙarfen ƙafa a arewa maso yammacin Najeriya. Ciki kuwa har da jihar Sokoto, wacce yanzu haka 'yan bindigar ke cin karensu ba babbaka, musamman a yankin gabashin jihar. Duk da cewa hukumomin tsaro na iya ƙoƙarinsu wajen fatattakar 'yan bindigar, sai dai har yanzu matsalar tana neman gagarar kundila. Wanda a baya-bayan nan ma 'yan bindigar sun yi garkuwa da uban ƙasar Gatawa Isa Muhammad Bawa, wanda daga bisani suka hallaka shi bayan neman kuɗin fansa. Masana da masu shari'a kan al'amuran yau da kullum na ganin akwai hanyoyin da za a bi domin shawo kan wannan matsalar da ke ta laƙumin rayuka, dukiya da kuma 'yancin al'umma. Bashir Altine Guyawa Isa ɗan asalin yankin Sokoto ta Gabas ne kuma mai shari'a akan al'amuran yau da kullum. Yayi mana ƙarin haske akan abin da yake ta ƙara rura wannan wutar.
Shekara 12 muka kasance cikin wannan yanayi wanda muke ciki. Babu irin yanayi na mutane waɗanda ba a ci zarafinsu ba. An ci zarafin mata ƙanana, a yi masu yaɗe, an ci zarafin mata masu aure, an mai da su ainihin zawarawa, an ci ainihin zarafin malamai, an ci zarafin talakawa, an ci zarafin masu kuɗi, an ci zarafin ma'aikatan gwamnati, an ci zarafin jami'an tsaro, an ci zarafin sarakuna.
Duk da cewa matsalar tsaro abu ne da ya shafi kowa, wasu masanan na ganin cewa kawai 'yan ta'addan sun kwanta sun ga jini ne shi yasa suke ta ƙara haɓaka ayyukansu na ta'addanci. Shin kowace rawar gwamnatoci ke iya takawa domin magance matsalar? Farfesa Ma'azu Shamaki Isa da ke Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, masani kuma mai shari'a akan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske.
Gwamnatin jiha za ta yi tsaye-tsayen daka, ba ita adda sojoji ba, ba ita adda 'yan sanda ba, ba ita adda civil defense ba, ba ita adda DSS ba. Mun yadda haka nan ne, amma duk wanda a gwamna na jiha shi a shugaban sha'anin tsaro na jiha ta. Saboda haka shi ya kamata ya koka, kuma kokawa ta kai ta gaske wadda za mu zo mu gani, wadda yake cewa sai ita gwamnatin tarayya ta kariya ta dube shi, ta bashi taimako, ta bashi tallafi domin a kai wannan ƙarshe. Don ko da umarni ya bayar, su waɗannan jami'an da muka ce ba nata ba tana suna iya cewa ai ba su yi bin umarnin gwamnatin jiha sai gwamnatin tarayya.
Malam Nura Bodinga, ƙwararre akan harkar tsaro da ke nan Sokoto, ya ce matsalar tsaro da yankin ke fama da shi yana da alaƙa da rikicin manoma da makiyaya, rashin samun ingantaccen ilimi da kuma rashin aikin yi da ya katutu ga matasan yankin.
Da budget da yanayin ɗaukar ma'aikata wato sai ya yi ƙasa, sai ya zama a hankali ita wato taswira ko kuma jadawalin tsarin tsaro, wato security system, ya fara samun rauni game da hanyoyin warware matsalolin Fulani da makiyaya da kuma rashin samar da ingantaccen ilimi ga su kansu ma 'ya'yan Fulani makiyaya da kuma Hausawa. So sai suka haɗu da wancan matsalar rashin ba fannin tsaro muhimmanci, sai ya zama ita wannan taswira ko jadawali ta samu rauni. Tafiya ta yi tafiya, sai muka samu bullowar al'amarin ta'addanci wanda ya soma da Boko Haram, sai ya zo kuma ya ɗauki wani sabon salo zuwa wannan banditry, wanda shi ma nau'i ne na ta'addanci.
Sai dai kuma a nata ɓangaren gwamnatin tarayya ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen shawo kan wannan matsalar, musamman a cikin wani bayani da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Matawalle ya fitar, inda ya umarci shugabannin hafsoshin tsaron ƙasar nan da su tare a Sokoto domin fatattakar 'yan bindigar da ayyukansu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulsamad Abubakar Kuka daga Sokoto a Najeriya.